Allah ya ba mu labari yake cewa cikin Suratul Araf kenan. Qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru. Musa alaihi salam ya ce ma mutanen shi, kun nemi taimakon Allah, ku yi ta haƙuri, ku yi ta haƙuri. Domin menene? Innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Duniyan nan kowane fuloti, kowane fili, kowane masallaci fa na Allah ne yake miƙa shi ga wanda ya so fa daga cikin bayan shi. Al'amari in ya kai ƙarshe ƙarshe, al'amari mai kyau na ga masu tsoron Allah. Ku yi ƙoƙari ku zama masu tsoron Allah kawai, amma kar ku biye ma abin da Fir'auna da adan shi da mutanen shi suka riƙa yi na ƙyalƙyalin duniya. A'a, ku yi ta haƙuri, ku nemi taimakon Allah. Allah in ya ga daman baku zai baku. Don haka ku yi ta haƙuri akan haka. Ƙalu, suka kawo kuka wurin Musa alaihi salam, suka ce uzina min qabl an ta'tiyana. Kafin ka zo fa cutar da mu ake, zage mu, a musguna mana, a ƙwace mana, gashi nan wallahu almusta'an, har kashe su ake. Wa min ba'di ma ji'tana, har yanzu ma da gazo ba mu bushe cikin wannan kaskanci da wahala da ake mana ba, cikin wahala muke dai, suna kawo kuka. Qala, sai Musa alaihi salam yake cewa asa rabbukum an yuhlika aduwakum. Duk wannan abin da kuka ga yana faruwa da sanin Allah Ubangijinku. Ana sa ran da izinin Allah Ubangiji zai halakar da maƙiyin nan naku kusa kusa. Haƙuri dai za ku ƙara yi, da idan ku za ku ga ƙarshen maƙiyin nan naku kusa kusa, wato Fir'auna kenan da ya addabe su ya dame su. Sannan bayan haka wa yastakhlifakum fil ardi, sai ya kalifantar da ku yanzu a ban ƙasa, yanzu ku zama kuke da shugabanci. Fa yanzura kaifa ta'maluna, sai ya ga yanzu ya za ku yi ku kuma. To kaga wannan ɗabi'a ce da tuntuni haka Allah yake yin abin shi. Sai kaga an shiga matsala, an shiga matsala, sai Allah ya cire sai ya kai ku cikin yalwa. Annabi sallama a Ka'aban aka musguna mai, a wurga mai mushi a baya, haka yake ta haƙuri. Allah ya halakar da makiya bayan da ya kai shi Madina, ya dawo fatahu Makka, suka zo suka gurfana gaban shi suna neman afuwa, ya yafe musu. Yanzu shi yake da Ka'aba, shi yake da Madina, duka haramai na hannun shi. Fa yanzu da kaifa ta'malun. Haka nan mu ma yanzu da hankalinmu bai tafi ga wani siyasa ko wani abu na sabon masallatai ko wani tunanin, mu kawai da yin aka yi sallah kawai a tafi. Amma yanzu sun ja hankalinmu na samar da masallatai da gina su a wuri daban-daban. Don haka kaga yanzu a guda ɗayan nan in suka ce ba su yarda a shiga ba, sai ya haifar mana da irinsu da yawa su samu. Don haka akwai hikima ta Allah a ciki wanda ba lallai ne mu iya ganowa da wuri ba, amma waɗannan kaɗan daga ciki mun fara fahimtar su. Gashi nan yanzu masallatai daban-daban suna ta samuwa, alhamdulillah. Don haka shi yasa na ce wannan hikima ce ta Allah, kada mu ɗauki wani adawa ko wani abu da su. Wannan al'amari ne wanda yake alhamdulillahi rabbil alamin ya riga ya wuce ma za mu ce. Annabinmu kullum haƙuri ake bashi, kullum haƙuri ake bashi. Allah ya ce fasbir kama sabara ulil azmi minar rusul. Kai haƙuri kamar yadda manyan annabawa kafin ka suma suka yi haƙuri. Kai haƙuri umarni ne na wajabci, kamar yadda suka yi haƙuri kafin ka, haƙuri suke ta yi har aka zo kanka. Wala tasta'jil lahum, kada kai ma mutanen nan masu ɓata maka rai garaje, ka roƙa musu bala'i a gama da sula, kar kai haka. Haƙurin nan za ka yi, akwai abin da Allah yake nufi da wannan hikima. Don haka ina gabatar da wannan jawabin ne gare ni da ku gaba ɗaya cewa haka gidan yake, haka al'adar tafiyan take, cike da matsaloli. To kuma haƙuri shine aka ce dole mi ba a yadda mu ɗau fansa ba, ko ɗaukan makami a kansu, ko ɗaukan fansa, ko tsinuwa, ko a yi musu kunuti. La, annabi mu masa sallama ce mai aka yi lokacin da ya fara wannan sai aka dakatar da shi ko? Me aka ce mai? Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Laysa laka min al-amri shay. Laysa laka min al-amri shay.
Kai ba kai ne kake da al'amari akan sha'anin waɗannan masu ƙuntata maka da ɓata ma rai ba. In Allah ya ga dama ya karɓi tubansu ya karɓa, in ya ga dama ya azabtar da su zai yi. Sun dai yi abin da suka yi, amma kai ba kai ba ne, abin ke hannunka. Wannan yana koyar da mu haƙiƙanin manhaji na Ahlus sunnati wal jama'a. Mu bayi ne kawai, mu gudana yadda Allah ya sa mu gudana, mu bar ma Allah al'amuran shi, zai tafi da komai. Shine mudabbir, al-mudabbir, shi yake ta kula da komai tun kan a haife mu har bayan mutuwar shi zai ci gaba da kula da komai. Da haka kar mu shiga mishi aiki sai abu ya lalace. Da haka kaga kenan al'amarin. Na'am, lokacin kiran sallah lokaci ko? To bari mu dan samu guri haka a kira sai a ci gaba ko? To bari mu dan dakata kaɗan a kira sallah insha Allah sai mu dan kammala tunda lokaci ya dan tafi.
Insha Allah.
Bashi kawai ban iya tsayar da shi ba.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Sun ce ka tuna saboda masu zuwa nesa.
Oh, haka ne insha Allah. Alhamdulillah. Bari mu lakasa abin da muka tattauna, musamman ai dokan nan tana nan ai ko ƙarfe 10 an ɗauke yanzu. To alhamdulillah, Allah ya ƙara mana zaman lafiya a jihar mu. Bayanin da muka yi gaba ɗaya in ka lakasa shi, abin da muke son cewa shine abin da ya faru ba akan kuskure ba ne, akan ilimi ne na Allah, kuma haka nan ya tsara yana ta faruwa tuntuni kafin a zo kanmu. Mu ma ɗaya ne daga cikin jerin waɗanda ya faru da su, kuma ma wannan ƙaramin abu ne ba babba ba, saboda ai kana jin su Muhammad bin Abdul Wahhab yadda aka kore su daga gari, aka ce gaba ɗaya ransu ake nema su bar gari. Sun zo mana da fitina, sun hana mu bautan waliyai da addu'a a kabarburan sahabbai da duk an sun hana, don haka ran shi kawai ake ya gudu saboda wannan fitina. Ai ba masallaci ne na aka kore shi ma, gaba ɗaya garin. Na nan gida Shehu Usman bin Fodiyo ana jin tarihin shi, shi ma da a Gobir yake ai. Shi ma aka yanke hukunci ba mu son ganin shi kuma ya fita ya san na yi ko a kashe shi. Sarakunan Gobir na lokacin sun halatta jinin shi kawai, da masallacin nan shi da gidan nan shi duk ba haka sai tafiya ba su ba. Da haka an daɗe ana wannan, haka tsarin rayuwar take. To uwa uba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, garin da aka haife shi ya fi son garin Makka, shi ma suka ce ba mu yarda da wannan dawa ba, fita tafi. Me yake gaya musu? Su bar bautan gumakan nan kawai, su bauta ma Allah ɗaya na sama. Sun yi faɗa da shin, amma kuma shi ya nasara. Amma Annabi sallallahu alaihi bai taɓa tada jijiyan wuya ba akan wai sun mai kaza shi ma bari ya musu kaza, baya wannan.
Aikin na Allah ne, ba naka ba. Kana tada jijiyan wuya, shaidan sai ya zo, sai ya zama da aikin naka ne. Sai ka fara kirkirar wasu hanyoyi wanda ba su da tushe, sai ga Allah cire hannun shi ya barka kai da dabaranka. To amma sai ka natsu, ka aje atifa gefe, sai ka koma ya shari'a ta ce a yi, sai ka yi haka, sai ka ga nasara ta zo. Duk waɗanda aka musu hakan nan, ukun nan da na ba da labarinsu, me ƙarshe al'amarinsu? Dukkansu nasara. Shehu Usman bin Fodiyo ba Gobir ba, sai da ya mallaki duk ƙasashen Hausa. Suka sun kore shi daga Gobir kawai. Haka nan ma shi ba Muhammad bin Abdulwahab, ba wannan garin da aka kore shi ba nan wurin kodar iya ko iyayina, a'a, sai da ya mallaki gaba ɗaya ƙasar Saudi Arabia ta yau, wanda wani yanki na Iraki ya shiga da wani yanki na Yaman ya shiga, duk sai da ya mallake su. Manzo Allah sallama shi ma haka, ba garin Makkan da suka kore shi ba, sai da ya mallaki da Makkan da Madina da waɗansu yankuna duka na nan. Bayan shi kuma sahabai suka ci gaba da aikin dukkanin jazira. Haka nan aka ci gaba zamanin Sayyidina Umar ma aka fita daga nan har aka shigo Afirka, har Turai da Asiya duka ya basu. To kun ga al'adan abin kenan, amma ba haƙuri suka yi yasa suka kai ga haka. In suka ƙi haƙuri suka tsaya suna haya haya haya, a nan za su tsaya. Amma ba su yi haka ba. Haƙurin nan da suka haɗiye suka daure, sun san inda za su, sun san inda suka fito, sun san inda za su. Don haka kai da ka fito da asuba za ka je masallacin sallar asuba, sai kare ya tsaya maka haushi, ka san inda ka fito kuma ka san inda za ka je. Sai ka ƙi tafiya, sai ka tsaya ka naɗa hannun riga, ka ɗauki duwatsu, kana ta kokawa da karen. Sauran jama'a duk su sallah su dawo, kai har rana ma ta fito kana wurin. To ina hankali ya yi? Shi yasa ba za ka kula waɗannan na gefe ba, haƙuri za ka yi. Karka ce karen nan ya raina mun wayo, dubi yadda yake mun haushi, me ya gani a jikina? A ka ƙyale shi, ɗabi'a shi ce. Kai ma yi naka ɗabi'a, kowa ya yi nashi. To in kana da awa haka, insha Allah za ka kai inda ake so. Amma in kana tsaya kula duk haushi, to a nan za ka tsaya, ba za ka iya wani abu ba kuma. Sai ka tsaya kan ta kula haushi, har ma tsokanan ka za a riƙa yi. Wace ga wani abu a nan unguwar, sai a yi ta tsokanan ka. Don haka kada ka kula su. Godiya akan wannan. Kuma muna muku godiya da kuka ƙi kula hayaniya. Saboda su da kansu suka ce sun ga natsuwa a ɗaliban nan. Saboda gashi an zo wurin sarki ana ta mai da magana haya haya, suna ta faɗin maganganu, amma kuma ko kuna natse ba ku biye ma hayaniyan ba. To kuma ana muku, ko in ce ina muku godiya da wannan kuma.